Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na yaƙi da cutar mashaƙo. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da gidan talabijin na Standard Voice Television, wato SVTV, yake shiryawa tare da ɗaukar nauyin kawo muku a kullum domin tattauna muhimman batutuwa waɗanda suka shahi yaƙi da ake da ita wannan ta cutar mashaƙo a faɗin duniya da Afirka da ma Najeriya baki ɗaya. Kamar dai kullum, yau ba gogon naku ba ne Ɗahiru Sama'ila, ni ne Anas Sani Anka zan jagoranci wannan shirin a madadin shi jagoran shirin. Kuma a cikin wannan ɗakin, kamar kullum, muna tare da wayanda huskokin da kuka saba gani ana tattauna wannan shirin. Gefe na na dama akwai shugaban ita wannan tasha ta talabijin ta SVTV, wato Alhaji Ibrahim Magaji Dosara. Yalla, muna maka barka da zuwa.
Barka da Malam Anas da sake dawowa.
To, alhamdulillah. Sai kuma a ɗayan gefe na ina tare da sakataren ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa, kuma a kullum wanda kuka saba gani, Alhaji Abubakar Ahmad. Yallaɓai, muna maka barka da shigowa wannan shirin.
Malam Anas, barka da warhaka. Masu kallon mu, barkan mu da azumi.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan shirin kamar da muka saba. Kuma Alhaji Abubakar, zan fara da kai. Me alƙaluman mu na yau suke nunawa akan yadda al'amuran ita wannan cuta ta mashaƙo, wato COVID-19, suke nunawa a faɗin duniya da kuma nahiyar mu ta Afirka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Anas, yau muna yau ranar Laraba, 13 ga watan 5, shekara ta 2020.
Ranar Laraba.
Mun ɗauki alƙaluman nan ne da misalin ƙarfe 3 da minti 27 na maraicen wannan rana ta Laraba.
Na maraice.
Abinda alƙaluman suka nuna shine gaba ɗaya faɗin duniyan nan tun da bullowan wannan cuta kawo yanzu, mutum 4,374,889 ne suka kamu da wannan cuta.
Ya zuwa Subhanallah.
A cikin wannan adadi kuma mutum 2,900, ai, 2,294,412 suka rasa rayukansu. Sai kuma mutum 1,622,000 da mutum 69 sun warke. Sai kuma waɗanda ke ɗauke da ciwon yanzu, bayan ka ɗebe waɗanda suka warke da waɗanda suka rasa rayukansu. A yanzu haka waɗanda ke ɗauke da ciwon, adadinsu shine ya kai 2,458,408. Sai waɗanda ke fama da matsananci Yawa, magiyar ciwon, su kuma yawansu ya kai 46,327.
Wanda a cikin magiyar ciwon.
Su ne waɗanda abin da a yanzu haka, Sai ƙasashen da ke kan gaba waɗanda ke da mutanen da suka fi yawa waɗanda ke ɗauke da wannan cuta.
Cikin mawuyacin hali ne za a ce.
Kama a kullum har yau ma dai Amerika ita ce ke kan gaba.
Ƙasar Amurka,
Da ƙasar Amerika da mutum 1,411,128. Sai kuma waɗanda suka kamu da cutar tsakanin jiya Zuwa yau, mutum 2,492.
zuwa yau.
Kaga ya saba ma abin da muka gani jiya.
Ya saba, ƙwarai ko.
Jiya duka duka ina jin mutum ba su kai 100 ba.
Ba su kai ba.
Waɗanda yau ko kaga har 2,492.
Abun ya ƙara haihuwa kenan. Da biyu, na'am.
Sannan mutum 83,564 sun rasa rayukansu a ƙasar ta Amerika. Sannan kuma mutum 298,643 sun warke a ita dai ƙasar ta Amerika.
Ta Amerika, na'am.
Sai ƙasa mai bi mata ita ce Spain, wato Spaniya kenan.
Ƙasar Spaniya kenan.
Ita kuma kawo yanzu mutum 271,095 su suka kamu da ita wannan cuta. Sannan tsakanin jiyan zuwa yau mutum 1,575 Kamu da cutar.
suka sake ɗauka. Subhanallah.
Sai kuma sun rasa mutum 27,104. Sannan kuma mutum 183,227 sun warke a ƙasar ta Spaniya.
Sai kuma
Sai Rasha. Rasha ita ce kullum dai sai an kai 10,000 waɗanda suka kamu sabbi.
Subhanallah. 10,000.
Eh, Kawo yanzu dai mutum 244,271 su suka kamu da cuta a ƙasar ta Rasha.
Na'am.
Sannan sabbin ɗauka kamuwa tsakanin jiya zuwa yau mutum 10,028.
28, na'am.
Sannan kuma mutum 2,212 suka rasa rayukansu a ƙasar ta Rasha.
Na'am.
Sannan kuma mutum 48,000 da mutum uku suka warke a wancan ƙasa.
Na'am. A wancan ƙasa, na'am.
Sai ƙasar Ingila, wato Birtaniya kenan.
Na'am. Burtaniya, na'am.
Yanzu haka mutum 229,705 su suka kamu da wannan cuta a wancan ƙasa ta Ingila.
Ta Birtaniya, Na'am.
Sannan tsakanin jiya zuwa yau mutum 3,242 suka kamu.
Ana dai kama ciwon su ma.
Kwarai da gaske. Wannan tsakanin jiya da yau ɗin an samu waɗanda suka kamu da cuta a ƙasa, a duniya baki ɗaya.
Tun dubu uku. Na gane.
Gaskiya yawan su ya ƙaƙƙaru. Sai mutum a can Birtaniyan mutum 38,186 suka rasa rayukansu. Har yanzu dai kamar kullum ba su ba da alƙaluman waɗanda suka warke. Sai ƙasa ta biyar wadda ke bi ma ita Birtaniya ita ce Italy.
Ƙasar Italiya.
Wato Italiya kenan.
Na'am.
Yanzu haka mutum 221,216 suka kamu da cutar.
Na'am.
Sannan kuma ba a sami sabon kamu ba.
Sabon kamu, na'am.
A halin da kuma mutum 30,911 suka rasa rayukansu.
Na'am.
Sai kuma mutum 109,000 da mutum 39 suka warke.
Amma dai wannan kila alƙaluman ne babu a ƙasa.
A'a.
Ko ba wanda ya samu cutar?
In kaga ba a sa ba, to lalle ba wanda ya kamu sabo kenan.
Na'am. To, Alhamdulillah, na'am. To sai ƙasa ta ƙarshe ko?
Kuma Italiya daman ɗan tsakanin nan tana ɗan samun wannan, ana samun wannan sauƙin.
sauko.
Sai ƙasa ta ƙarshe a wannan jerin ƙasashe da muka ɗauko ita ce France, wato Faransa kenan.
Na'am.
Ita kuma a yanzu haka mutum 178,225 su suka kamu da cuta a wancan ƙasa.
Na'am.
Sannan kuma babu sabon kamu.
Ba sabon kamu su ma.
Sai kuma mutum 26,991 suka rasa rayukansu.
Na'am.
Yayin da mutum 57,785 suka warke.
To, kamin mu shiga nahiyar mu ta Afirka, Alhaji Ibrahim, akwai fashin baƙin da za ka yi game da wannan?
Lalle Idan muka dubi alƙaluman, Anas, za ka ga cewar abun yayin da yake sauka waɗansu ƙasashen, waɗansu ƙasashen yana ƙara ta'azzara.
abun dai wasu ƙasashe
Sosai.
Subhanallah.
Alal misali, kaga a Amurka da Rasha, to waɗannan ƙasashen guda biyu da Spain ta uku, su ne ƙasashen da suke fama da wannan cuta matuƙa.
Ƙasar Spaniya, Subhanallah.
Kullum abin sai daɗa hauhawa yake yi. Amma kaga ƙasashe irin su Italiya da irin su Faransa, to duk za ka ga abubuwa ɗin suna sauƙi.
Kamar su yau ba su da kes ko guda, misali.
saboda yawa kaga Yawa, a ce ba a samu wanda ya kamu da cutar ba, kaga abu ne wanda ga alamu abun yana yin ƙasa ƙwarai da gaske.
Gaskiya
Watakila bisa ga matakan da suke ɗauka ne, watakila ko kuma bisa ga bin doka ta hukumomi da 'yan ƙasa suke yi, shine dalilin da yasa aka samu wannan. To Allah dai.
Ai gamin waɗannan abubuwan ne duka, Malam Ibrahim, su suka haɗa wanda zai sa mutane kowa ya kiyaye.
Gaba ɗaya,
Gwamnati na nata ƙoƙari, mutane Abin da muke fata kenan ku
mutane na nasu ƙoƙari. a Najeriya Da ƙasashen Afirka baki ɗaya.
A ƙasar mu Najeriya.
Sosai, sosai.
Domin waɗansu ƙasashen za ka ga cewa abubuwan alhamdulillah, waɗansu ƙasashen kuma sai ka ga abun yana ta ƙazancewa.
Sosai.
Yawwa.
To sai nahiyar mu ta Afirka.
To sai nahiyar Afirka. Ita nahiyar ta Afirka kawo yanzu mutum 69,000 ne da 597 A faɗin nahiyar baki ɗayanta.
suka kamu da wannan. Na gane, na'am.
Yawa. Sannan mutum 2,402 suka rasa rayukansu. Sannan kuma mutum 23,997 suka warke. Sannan a nahiyar ma akwai ƙasashen da muke jerowa waɗanda yawa ke kan gaba.
Jerin ƙasashen da ke kan gaba.
Har yanzu dai Afirka ta Kudu, wato South Africa kenan, ita ke kan gaba da mutum 11,350. Sai mai bi mata Masar, Egypt.
Na'am, Egypt, na'am.
Ita kuma tana da mutum 10,000 da mutum 93. Sai Morocco, ita kuma mutum 6,418. Sai Algeria tana da mutum 6,067. Sai Ghana tana da mutum 5,127.
Sai ta ƙarshen su a wannan jerin, Mu kenan Najeriya, inda muke da mutum 4,787 kawo yanzu da barkewar wannan cuta.
Sai mu kenan. To, ina ji kamin mu shiga Najeriya, bari mu tafi hutun rabin lokaci.
Najeriya.
Masu kallon mu, a saurare mu.
A yayin da aka sassauta dokar hana fita, shin waɗanne abubuwa ne guda huɗu ya kamata a ce a ko da yaushe suna a kusa da mu? Na farko daga cikinsu shine wannan mai mai kashe ƙwayoyin cututtuka. Hukumar kula da lafiya ta duniya ta shawarce mu a ko da yaushe da mu yawaita wanke hannuwanmu. Amma idan babu ruwa a kusa da mu, mu yi amfani da mai mai kashe ƙwayoyin cututtuka domin kula da lafiyar jikinmu. Na biyu daga cikinsu shine takunkumin rufe fuska. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya ta shawarci mutane idan za su fita su riƙa sanya takunkumin rufe fuska. Haka zalika, bayan sassauta dokar hana fita, an shawarci mutane da idan za su fita waje a Lagos da Abuja da wasu sauran jihohi su yi amfani da takunkumin rufe fuska irin wannan. Na uku daga cikinsu, wato ita ce waya ta salula da muke amfani da ita. Mu yi amfani da wayar mu ta salula domin kiran hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta ƙasa idan mun ji wasu alamomin cutar coronavirus, ko kuma kiran 'yan uwanmu idan muna buƙatar agaji na gaggawa. Na huɗu daga ciki ita ce wato toilet paper. Mu yi amfani da toilet paper wajen goge wayoyinmu, makullan mota da kuma sauran abubuwan da muke amfani da su na yau da gobe a cikin gidajenmu. Sannan mu yawaita addu'a, Allah ya tsare mu da wannan annoba. Ramadan Mubarak, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.
To, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bayanai da dubin alƙalumma na nan cikin gida Najeriya. Alhaji Ibrahim, me muke ciki?
To, a yau dai ƙasar ta Najeriya an wayi gari ranar Laraba, 13 ga watan 5 ta shekara ta 2020. A Najeriya, adadin waɗanda Najeriya ta gwada domin gano ko suna ɗauke da wannan cuta ko a'a sun kai 29,408.
29,000 waɗanda aka gwada.
Dubu ashirin waɗanda aka gwada. Sannan daga cikinsu ta samu mutum 4,787 waɗanda suke ɗauke da Suka kamu da ita wannan cuta.
Ɗauke da ita. Faɗin Najeriya.
Faɗin Najeriya tun farko har ya zuwa jiya ɗin. Sai kuma daga cikinsu an samu asarar mutum 158 waɗanda suka rasu saboda kamuwa da ita wannan cuta. Sai kuma waɗanda suka samu suka warke daga cikin waɗannan mutum 4,787, sun adadinsu ya kai 959.
Na'am. To, jihohi nawa ke kan gaba?
Sannan daga cikinsu kuma waɗanda suka kamu da cuta, waɗanda suke kan magiyar ciwon yanzu, mutum 3,670. Waɗannan su ne ainihin abubuwan da alƙaluman da ake da su dangane da ita wannan cuta a Najeriya. Kuma kamar yadda muka faɗa jiya, har yanzu dai jihohin Legas da Kano da babban birnin tarayya Abuja su ne suke kan gaba da yawan masu ɗauke da wannan cuta.
su ne To, sai muhimman batutuwa.
Muhimman batutuwan da suke yawo a Najeriya.
waɗanda suke kai suna kawo.
To, yau dai ita ce ranar kula da wato masu aikin unguwar ta duniya.
Suna da Turanci suna ce mata World Midwifery Day.
To yau ita ce ranar. Wannan ya sa masana harkar kiwon lafiya sun yi tarurruka iri daban-daban, wanda kuma a cikin ɗaya daga cikin tarurrukan an bayyana cewa ma'aikatan lafiya 500 suka kamu da wannan cuta ta coronavirus a Najeriya saboda shiga cikin aikin daƙilar da ita wannan cuta.
Subhanallah.
Sannan daga cikin 500 ɗin nan, mutum 25 sun mutu a Najeriya. Sannan a duniya baki ɗaya an gano cewa fiye da ma'aikatan kiwon lafiya 200 suka rasa rayukansu a sabili da ita kamuwa da wannan cuta ta mashaƙo. Sai kuma inda wato 'yan kasuwa masu zaman kansu suka yi kira ga gwamnatin Najeriya da kuma masu hannu da shuni da su saka jari a cikin harkar kiwon lafiya a Najeriya, saboda a samu a taimaka duk wata rashin lafiya ko annoba da ta taso a yi mata taron dangi da abin nan.
Gaskiya akwai wannan buƙata ƙwarai da gaske a wannan ƙasa tamu.
Kwarai da gaske. Sannan sai kuma su ƙungiyar masu haɗa magunguna Ta Najeriya, wato Pharmaceutical Association Society of Nigeria, su kuma sun yi turjiya game da shigowa da maganin gargajiya ɗin nan daga ƙasar Madagascar.
To, su me suke yi?
Su sun ce su a shirye suke su tanadar da ko da maganin gargajiya ne a Najeriya, akwai waɗanda za su iya haɗa shi, ba sai an fita waje an ce an kawo.
Amma Malam Ibrahim, all these days suna ina?
To.
Sai bayan an ce wata ƙasa ta yi sannan za su ce sun shirya.
Kaga ya dawo da kiran da muka yi nan jiya a zaman da muka yi cewa akwai wannan haɗaka na su Professor Maurice Iwu, waɗanda suka ce suna da maganin tuntuni, amma har yanzu gwamnatin tarayya ba ta
waɗanda
ba su
musu koyi.
Yawa, da kuma wani Professor Adebayo.
Yawa, wannan professor.
Shi ma suna da maganin gargajiya wanda sun ka ce ma ba wai cutar wannan coronavirus ba, hatta ma Ebola Da HIV, maganin nasu yana yi.
da HIV.
Amma dai gwamnati bata ba su ƙwarin gwiwa ba, ta zauna da su, ta fahimce su domin a hito da wannan magani a amfani.
Saboda haka akwai turjiyar ta yi amfani.
Kila amfani kenan.
To wannan shine dai batun da ake Sai kuma batu na gaba inda ita NCDC, wato cibiyar kula da daƙile da ciruta ta Najeriya, ta ce tana fama da ƙarancin gadaje a cibiyoyin keɓe waɗanda suka kamu da wannan cutar, musamman a Lagos da Kano da kuma Abuja.
Sai wani batu na gaba.
Waɗannan wuraren suna da kuma Zamfara.
Da Zamfara.
Suka ce da Zamfara. Watakila kaga ɗan labarin nan ne da aka buga kwanan nan, aka nuna cewar kama akwai matsala a wajen cibiyar keɓe mutane a jihar ta Zamfara. Wannan shine ya jawo ita hukumar daƙilar da cututtuka ta Najeriya ta sa Zamfara a cikin jerin jihohin da ake fama da ƙarancin gadaje a waɗannan cibiyoyi. Yawa, tare da fatan hukumar Zamfara za ta bincika ta kuma ɗauki mataki na ganin cewar ta fitar da kanta daga cikin wannan jerin garuruwan da ake fama da wannan karamci. To sai kuma batu na ƙarshe wanda shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, bisa ga roƙo da aka yi ta yi da kuma ainihin shawarwarin magabata da malamai, ya saurare su, ya ce to dokan nan da ta hana yin sallar jam'i an ɗage ta. Ya ba da izini a ci gaba da yin sallar jam'i hamsu salawat ɗin nan
daga yau
da ma
da kuma sallar Juma'a. Amma dai sallar tarawihi ita dokar tana nan har yanzu.
Tahajjud ma ya ce sai abin da majalisar malamai ta koli.
Yawwa.
Da tarawihin da tahajjud ya ce sai abin da majalisar malamai, sannan kuma ya ce kasuwanni su ma har yanzu suna nan a rufe, ba a buɗe su ba.
Yawwa. To kaga dai waɗannan matakai ne da ake ta ci gaba da abin nan. Abu da za mu yi kira ga shi mai daraja gwamna shine ya yi kira ga waɗannan malaman da su ci gaba da addu'a, su dukufa wajen yin addu'a ta Allah Ubangiji wa ta'ala ya kare wannan jiha.
Ko mu ma ana ai muna wannan kiran, Malam Ibrahim, cewa ya kamata malaman mu a tsaya da kuma ma sauran mamu.
Yawa, saboda Allah an ce duk ciwon da Allah ya yi ya tanadi maganin shi.
ya tanadi
Saboda haka su dage da yin addu'a, Allah ya muna mafita akan wannan cuta da take damun mu. To sai kuma batu ko da ya ce na ce To na ƙarshen ƙarshe.
ka riga ka ce to na ƙarshen ƙarshe. In ji Hausa 'yan Sokoto.
Shine ƙasar Saudiya yanzu ta shiga wani mawuyacin hali saboda faɗuwar man fetur. Ta ma faɗi cewar taimakon da taka ba gajiyayyu to ba za ta ci gaba da yin shi ba.
Hasbunallah.
Wannan ya nuna maka irin yadda wannan cuta ta ta'azzara tattalin arzikin duniya. A ce ƙasar Saudiya, wadda ita ce kan gaba wajen tallafa ma gajiyayyu da marasa galihu, ta ce ta waye gari ta ce za ta janye wannan aiki da take yi, to ka san akwai matsala.
ta waye gari ba
To da fatan Allah Ubangiji wa ta'ala ya kawo mana mafita.
To amin don girma. To
Kamar yadda muka saba, na yi tsammanin Malam Ibrahim zai taya murna ga wannan shugaban ma'aikata na fadar shugaban kasa. Na san wannan tasha ta saba
yi. Gaskiya ne. To a madadin hukumar gudanarwa ta wannan
Da ma mataimakin shugaban ma'aikata na jiha da aka yi.
Yawa, a madadin hukumar gudanarwa ta wannan tashar talabijin ta Standard Voice, muna amfani da wannan dama mu taya murna ga shi Professor Gambari, Ibrahim Gambari, bisa ga wannan matsayi da Allah ya bashi.
Kuma da fatar zai tsaya ya yi adalci, ya yi aiki bisa ga yanda tsarin aikin ya tanadas, saboda kauce ma irin kurakuran da aka yi ta samu a can baya, mutane suna ta korafi. Kuma jin daɗin abin shine shi shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a wannan karon ya yi tunani ƙwarai da gaske, saboda ya samo mutume wanda ya cancanta ya riƙe wannan matsayi, musamman la'akari da irin mukamman da ya riƙe a can baya da ilimin da Allah ya bashi. To wannan zaɓi ne mai kyawu shi shugaban ƙasa ya yi, tare da fatan Allah Ubangiji wa ta'ala ya ba shi Profesa Gambari damar aiwatar da aikin shi bisa ga adalci da biyayya ga shugaban ƙasa da kuma yin la'akari da bukatocin 'yan Najeriya. Yauwa, sosai. Kuma a nan jihar Zamfara Akwai mataimakin shugaban ma'aikata da shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr.
Mataimakin shugaban ma'aikata.
Bello Matawalle ya naɗa.
Shugaban ma'aikata A fadar gwamnati.
Mataimakin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin Zamfara, wadda shi Dr. Muhammadu Bello Matawalle ya naɗa a yau ɗin nan, ko jiya ne?
Bashir Maru. Yau. Yau muka ga appointment.
Yau ɗin nan. Yau, wato ya naɗa Dr. Bashir Maru a matsayin mataimakin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara. Saboda haka muna taya Dr. Bashir murna, tare kuma da fatan Allah Ubangiji wa ta'ala ya bashi ikon adalci da biyayya ga shi gwamna wajen gudanar da shi wannan aiki.
To, amin. To, masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, sai in Allah ya kai mu gobe za ku ji mu tare da wani sabon shirin na ita yaƙi da cutar mashaƙo, shirinmu na Standard Voice Television, SVTV. A madadin baƙin namu, Alhaji Ibrahim Dosara, muna godiya da ka samu dama kamar kullum ka halarci wannan shirin.
To, ina godiya, Malam Anas. Masu kallon mu, da fatan za a miƙe bayan an sha ruwa lafiya.
To, muna yi maka fatar an sha ruwa lafiya.
Amin.
Alhaji Abubakar, kai ma muna godiya da ka samu dama kamar kullum ka halarci wannan shirin, tare da fatar an sha ruwa lafiya.
Madalla, Malam Anas, masu kallon mu, bisalam.
To, a madadin kowa da kowa, ni da na jagoranci wannan shirin, a madadin Ɗahiru Ismaila Mafara, ni Anas Sani Anka nake cewa masalam.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.